Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, mune muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da yakan zo muku a lokuta mabambanta ta wannan kafa mai albarka. Shiri ne da yake yin fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, musamman al'amura na zamantakewar rayuwa, rayuwar ɗan adam ko fannin auratayya ko kuma wani fanni na rayuwa da sauransu. Kamar koyaushe dai, muna tare da Malam Mubarak a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru wanda ni Yusuf S nake jagoranta. Kuma tuni malam ya shigo zauren mu na gabatar da wannan shiri. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
Masha Allah, bayan wannan taƙaitacciyar sallama, kai tsaye yau akwai abin da za mu kalla. Abin da za mu kalla shi ne fanni na ainihin rikici da ake samu a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman irin ba ta kashi ko kuma yaƙi da ya ruguntsime tsakanin manyan abokanan hamayya na yankin Gabas ta Tsakiya, tare da taimako ko shigowar kanwa uwar gami, wato ƙasar Amurka. Muna magana ne akan rikici da ya ɓalle tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila, wanda take ƙarƙashin jagoranci na Yahudawa, Yahudawan yamma, wanda suke samun tallafi daga ɓangaren Amurka. Malam, mene ne hasashen masana da bincike kan shi wannan gumurzu da ake yi, wanda har ta kai ga an fara kashe manya a cikin jagorori na addini, wato Ayatollahi? Mene ne hasashen masana da fashin baƙi akan wannan rikici da ke faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Qala Allahu ta'ala: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wa qala ta'ala: fala takshawhum wakhshawni in kuntum mu'minin. Wa qala ta'ala: laqad nasarakum Allahu fi mawaqin kasiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum wa lan tughni ankum shay'a. Alhamdulillah, wannan al'amari na yaƙi da ake ciki abu ne wanda yake za mu iya cewa lokacinsa ne, lokaci ne ya yi wanda tun a baya mun yi bayani akan faruwar wannan al'amari, kuma abu ne wanda yake dama sun riga sun shirya, an riga an yi targeting. Dalili kuwa, duk wannan sansanoni wanda za ka ga Amerika ta tuttura su ƙasashe kaza ta a'aje su, daman tana da shiri a kan Iran. Sabida Amerika ta fahimci cewa duk ƙasashen nan na duniya na musulunci duk ta riga ta sa musu tsoro, sai yanda ta so da su, kuma yawancinsu sun ba da dama ne an jingina an zo an sa musu sansani, sabida idan ba su ba da dama ba suna tsoron me zai faru. Yawwa, idan ba su ba da dama ba, idan ma an samu wanda suka yi don son zuciya, to wasu kuma sun yi don tsoro ne. Sabida a halin da ake ciki a duniya tun daga shekarun baya zuwa yanzu, za ka samu yawanci masu aƙida na ɓangarori na, zan iya cewa ɓangare na masu aƙida wanda za a ɓangaren ɗariƙa, Izala, Da sauran masu ɓangaren mazhabobi na addinai.
Addinai.
Za ka samu wasu da an shagala ne wajen ganin laifin wannan.
Wannan yana sukan
Wannan na sukan wannan, wannan na sukan wannan. Su kuma idan aka lura da Shi'a, aƙidansu ta kafa addini shi suka sa ta a gaba.
Haka.
Kuma idan aka lura da al'amuransu, duk yanda suka sa a gaba ba sa juyowa.
Gaskiya ne.
Mu kuma sai muka shagala da wannan, ba ma gabaki ɗaya abubuwan da su Yahudu da Nasara suke ta shiryawa gabaki ɗaya ba shi ne a gabanmu ba.
Su wato target ɗinsu kawai addinin Musulunci.
Yawwa.
Ba ruwansu da ɗariƙoƙinmu ko kuma wannan mazhabobinmu, in dai an ce addini kawai shi suke hara.
Yawwa, shi suke hara.
Gaskiya ne.
To su kuma sai ya zamana Iran, sai su fahimci cewa Iran ita ce kaɗai wacce take ba ta jin tsoronsu. Kuma ita ce kaɗai ta tsaya a kan abin da ta sa a gaba.
Na kare addini ta kowace fuska.
Yawwa, ba wani abu, yawwa, ba wani abu ta sa a gaba ba sai dai kare addini.
Gaskiya ne.
To sai suka ga to ya za a yi su dunƙufanta da ita. Saboda in dai da ba Iran, da tuni yanzu sun gama mulkan kowa, kuma abin da suke so shi za a yi. Shi ya sa za ka ga da farko da su so su haɗa rigima a Najeriya, sai su ce ai ana kashe Kiristoci.
Haka ne.
Su zo duk wannan sai Allah ya sa kowa ya san abin da ke faruwa.
Kuma abin bai tasiri ba.
Bai yi tasiri ba. To ka ga aka zo aka ce shi ma batun kalamai da ake faɗa marasu kyau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma suna neman su ce wannan a daina hukuntarwa.
Wai a cire wata doka da za ta ba da damar hukunta duk wanda ya kalaman ɓatanci ga ma'aiki.
A cire. Eh, to ka ga wannan duk yaƙan mu ake. Kuma dalilin da ya sa ta kai wannan tunaninta, ta riga ta sa ma kowa tsoro, a'a, duk abin da ta sharɗanta za a iya bin sa. To kuma bata san gabaki ɗaya tun yaƙin da ya faru a baya an fahimci cewa akwai maganinta a duniya.
Wato shi ne ya jawo wannan juyin juya hali da aka samu na shekarar 1979, wanda ita ƙasar Iran ɗin har ta kafa wannan aƙida tata kenan.
Yawwa, to ka ga yana daga cikin dalilai wanda yake mu ma yanzu sai aka ga cewa to ya kamata duk wani mai aƙida ya aje ta a gefe. Sabida kawai a ma musulunci aiki gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sabida idan mun tafi Madina, Rauda ɗaya za a je a ziyarta. Idan an je Ka'aba, Ka'aba ɗayan nan dai shi za a kewaye.
Za a kewaye.
Kowa bai da nasa. Su kuma su ma yanzu sai ya zamana cewa idan za su yaƙi musulunci ba sa tantancewa wannan Izala ne, wannan ɗariƙa ne.
In dai an ce wane musulmi
Kawai in dai wane musulmi ne, ƙasa kaza musulma ce, ya za a yi su fito da wani abu wanda zai ke za su ɗora muku, wanda idan ba ku bi ba su ɗora ma shugabanku wata kalan masifa, su sa ku yi ta zagin shugabanninku.
to abokiyar gabarta ce.
Duk wannan abubuwa da yake faruwa a faɗin duniya da wannan ta'addanci, mafi yawanci akwai abin da da laifin shuwagabannin, akwai kuma abin da ba laifinsu ba ne. Abin ya fi ƙarfinsu ne su ma saboda mulkansu ake.
Gaskiya ne.
To wannan abun shi ya sa za ka ga gabaki ɗaya da wannan abu ya zo, duk wani musulmi yana farin ciki. Saboda kowane musulmi ya fahimci cewa ana wa musulunci abin da baya dacewa.
Gaskiya.
Eh, to alhamdulillahi, a taƙaice dai shi dai wannan yaƙi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan suka yaƙe ku kuma ku yaƙe.
Fa in qataluukum faqatuluhum.
Fa in qataluukum faqatuluhum. To kaga wannan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abin da Iran take yi, duk abin da kaga Iran tana yi, idan ka lura da abun za ka ga yana daidai da Ƙur'ani.
Eh, yana daidai da faɗin Allah. Saboda su a ƙa'idan Iran, wannan shugabanci da kaka ga an ba da a Iran.
Na jagoran addini.
Na jagoran addini ba fa sa ba da sai ka kai profesa a cikin ilimin addini. Sai kana da Ƙur'ani. Sai kana da Alƙur'ani. Wannan kuma wannan abin da Allah ya ka ɗora su a kai, kuma yawancinsu za ka samu masu jagorancin musulunci a Iran, shugabannin za ka samu suna daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ijtihadin su na gado ne. Kuma in Allah ya so ya yarda, ana nan wata rana sai ya zama da duk ƙasan da musulmai suke, masu malamai su za su dinga Su za su dinga mulka.
mulkarta.
In Allah ya yarda, wannan abu da ya faru zai jawo silan karyewan Yahudanci a duniya.
Insha Allah.
Wannan duk abin da ake yi yaƙin nan, in Allah ya yarda, musulunci shi zai kifa. Daman dama biyu Allah subhanahu wataala ya kai alƙawari zai ba Yahudawa. To kuma an ba su ta farko. Eh, an ba su daman farko, kuma daman farko tun a da sun same to wannan daman ita ce ta ƙarshe.
A gare su.
Ƙwarai kuwa. Ba wani ba za su sake yin tasiri ba har abada. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ba su daman ta biyu ce. Insha Allah wannan shine na ƙarshe daman su.
To duk da ba mu da lokacin da za mu tattauna akan haka, amma mene ne kamar hasashe ko kuma nazari akan sauran ƙasashen Larabawa da ake ganin kamar ba sa tare da ita ƙasar Iran?
Na'am?
Ita sauran ƙasashen Larabawa kamar irin su Dubai, su Kuwait, Oman, Bahrain da sauransu.
Na'am. Na'am.
Ana kallon kamar ba sa tare da ‘yar uwarsu, wato ƙasar Iran, wajen taimaka mata ko kuma ba ta wani gudunmawa a wannan yaƙi da take yi da Isra'ila da Amurka. Mene ne hasashe ko kuma tunani akan waɗannan ƙasashe daga baya, shin za su iya komowa domin ba da gudunmawarsu a cikin wannan yaƙi?
To, a bisa hasashe da muka yi ta ilimi na astrology, ko in ce ilimi na hisabi, da muka bibiya abin da kuma duba da yanayi na tafiyan falakiya, so za su dawo su bi. Eh, in Allah ya so ya yarda dukkansu za su dawo su bi. Ai kamar yadda na kai bayani a baya, wasu sun ba da dama ne an aje musu sansanin ba don suna so ba, sabida an fi ƙarfinsu. Eh, sabida in ban da yanzu abin nan da ya faru ba, yanzu ne kowane musulmi yake jin an cire masa tsoro. Amma da ana tsoron Amerika.
Haka.
Eh, to sabida haka wannan ba zai zamo a ce wai ko sun guji Iran ba ko sun yaƙe ta ko sun yi adawa da ita, a'a.
Ko sun ba da gudunmawa wajen yaƙarta.
A'a. Za su ba ta gudunmuwa wajen yaƙin kafirci. Insha Allah.
Insha Allah. To kuma
Kawai ƙasa ɗaya ne nake ga suke da ɗan za su ɗan turje kaɗan ta wasu ɓangarorin Indiya.
Yankin Indiya.
Eh, amma su ma daga baya kuma abin zai dawo, sai wasu yankuna na Qatar, su ma dai tsiraru ne. Eh, insha Allah, amma kamar China za ta ba da gudunmuwa.
Irin su China, su Japan.
Yawwa, za su ba da gudunmuwa.
Ga South Korea.
Yawwa, nan yankunan. To za su ba da gudunmuwa fiye da inda ake zato. Insha Allah.
To a ɗan taƙaice dai, al'umma da fari dai suna wa abin wani kallo kamar na rikici na harkar siyasa na duniya. Ya kamata al'umma ku dawo cikin hayyacinku, wanda suke ganin abin bai shafi addini ba, wannan fa rikici ne na addini. Domin duk inda aka taɓa ɗan uwanka musulmi, ya kamata ka gane cewa kai aka taɓa. Domin malam, akwai hadisi ko da yake cewa imanin ɗayanku baya cika har sai ka ji cewa dukkan abin da ya same shi kamar kai ya sama. To a wannan gaɓa za mu ɗan tsahirta a nan, sai mu ce in Allah ya sa mun dawo cikin shiri na gaba, sai mu ci gaba da jin wannan fashin baƙi Dangane da rikicin da ke faruwa a wa'annan yankuna da kuma abubuwan da ka iya zuwa ya komo na dangane da makomar abin da zai faru a cikin wannan rikici. Fatanmu dai Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, ya kuma kawo mana ɗauki a cikin ƙasashenmu na musulmi, ya ba mu lafiya zama lafiya. Akwai fassarar mafarki da muke samu wanda mai tambayar yake ce wai malam da Allah mene ne fassarar mafarkin ƙwaƙwalwa?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka gaya shi fassarar mafarki uku ne.
Na'am.
Akwai wanda yake daga Allah, akwai wanda yake daga shaiɗan, akwai kuma wanda yake daga ɗan adam.
Shaiɗan.
To kaga wannan yana daga cikin mafarkai wanda suke daga Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Duk wanda Allah ya sa ya kai mafarkin ƙwaƙwalwa, to dukiya zai samu. Allah zai ba shi dukiya. Zai ba shi, Allah zai tara masa dukiya.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. Ta kowace siga ƙwaƙwalwa ko da ba ta ɗan adam ba.
Ta kowace siga. Ko da ba ta ɗan adam, in dai ƙwaƙwalwa ce, wannan lalle ya ga ƙwaƙwalwa, to dukiya ce.
To masha Allah, da fatan mai wannan tambaya ya samu gamsuwa. Muna da fassarar tafin hannu wanda muka same shi ma a cikin masu turo mana da tambayoyi, kamar yadda malam zai iya ga wannan tafin hannu.
To alhamdulillah, shi mai wannan hannu, in Allah ya so ya yarda rayuwarsa za ta yi albarka.
Na'am.
Zai kuma samu tsawon rayuwa.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake da kyauta.
Na'am.
Sai dai da yawa zai dinga canza sana'o'i. Ya wancan sana'an, ya wancan sana'a.
Na'am.
Kuma rikicewan al'amurka da yake fama da su, to yana da kyau ya yi magana mu bibiya wani kalan aure ya kai.
Na'am.
Saboda yanayin taɓarɓarewar harkokin, wani lokacin yakan zo a aure ne ko rabuwa da mace ko auren ko kuma an sa wani aure a gaba. Yauwa, in kuma ba wannan ba ne, to sai mu saita shi a sana'an da ta dace, saboda a taƙaice dai yana fuskantar lalatan harkoki, ba wai don ba a samu ba. Yauwa, wannan suna zuwa masa wani lokacin garin ya zo ya buɗa, wani lokacin ya kame kam, sai an gama cinye abin da aka mallaka sai gari ya warware.
Na'am.
Amma insha Allahu duk buri da ya sa a gaba na hidiman abin hawa, wasu abubuwa na zamani, duk Allah zai cika masa burinsa.
Na'am.
Insha Allahu.
Na'am.
Kuma zai tsawon rai, zai haifi yara masu albarka.
Na'am.
Insha Allahu.
To alhamdulillah, da fatan wannan mai tafin hannu ya samu gamsuwa da wannan tambaya da ya aiko mana. Ba mu sani ba a yau ko akwai wata fa'ida da malam zai ba wa masu bibiyan mu a wannan shiri.
To alhamdulillahi, yau fa'idan da za mu ba da fa'ida ce ta mata. Yauwa, amma wacce za ta yi amfani da shi ta aje mana sadaka ta lambobin nan na Opay. In kuma ba ta ƙasan, to sai ta aje mana shi a ta cikin mita. Akwai lambar nan mai 08028816085. Za a iya sa mana a cikin nan a kan namba ko kuma cikin my meter in an cire ziron farko. Sannan kuma bayan mun ba da shi, za mu ba da jalabi ko da guda ɗaya ne, su kuma ga maza. Yauwa, amma dukka sai an aje mun sadaka za a yi amfani da wannan fa'ida. A gurguje ku naku mata, za ku samu man zaitun ne da man habbatu da garin habbatu sauda wanda kuke fama da zubewan gashi da sauran amosanin ka. To in Allah ya yarda idan kuka same shi, sai ku dinga yawan sa shi ana yin kitso da shi. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kawo muku yalwan gashi da kuma gyaran gashin da kuma magance duk wasu cututtuka da suke saman gashi. Ko kuma ɓangaren maza, fa'idan da za mu ba ku yau na ɓangaren jalabi, shi kuma ana karanta, za a dinga karanta suratul Fatiha. Kamar misali a ranar Lahadi za ka karanta Fatiha, za ka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin a cikin carbi ɗaya ko 10, ya danganta da himmanka. Idan ka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sai ka ce ya Fattahu ya Razzaƙu A alhamdulillahi rabbil alamin, ya fattahu ya razzaku. A haka za ka yi ran Lahadi. Yawwa. Idan ka kai haka, insha Allahu sai ka yi sadaka. Yawwa, idan ka kai haka dai ran Lahadi ka dinga yin wannan. Insha Allahu za ka yi mamaki. Idan kuma ka ga dama ran Lahadi idan ka yi alhamdulillahi rabbil alamin ya fattahu ya razzaku, to sai ka wuce da ya fattahu ya razzaku har sati ta juyo. Kai ta yin ya fattahu ya razzaku kullum kai 100 har sati ta juyo. To shi kuma wannan mutum zai fi samun kuɗi da hanyoyin arziki insha Allahu. Da abinci a gida da harkoki da alkhairai dai da yawa har da suturu ma inda dama.
Masha Allah.
Insha Allahu.
To alhamdulillah, tammat bi ni'matillahi shukra. Daga dai lokacin ya cin mana, kuma a nan za mu ja labulen shirin. Fatan mu ci gaba kasancewa da mu a duk sanda muka ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Fatan za ku dinga mana liking, subscribing amma da share domin samun sabbin shirye-shiryen da muke kawo muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.